Ko kuna da masaniyar a cikin jerin dabbobin da Allah Subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma akwai sauro, wato mosquito da ake kira a Turanci? Ciki kuwa har da labarin Lamarudu da ya kasance tsatson Annabi Nuhu alaihi salam, kuma yana cikin jerin mutane huɗu da Allah ya ba su mulkin duniya, wanda ake kyautata zaton a ƙasar Iraq ya yi rayuwarsa. Lamarudu shahararren mafarauci ne da ya zamaninsa da Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya halakar da Lamarudu da sauro bayan ya shige masa hanci a shekarun baya da suka shuɗe. A wani yanki da ke ƙasar Iraq an haƙa wani kabari inda aka iske gawar da ake kyautata zaton na Sarki Lamarudu ne da matarsa a cikin kabar. An same su sanye da kaya na gwalagwalai da lu'ulu wanda aka yi musu kuɗi kimanin dala Amurka miliyan 35, inda kuɗin ya kai kimanin naira biliyan 12 a kuɗin Najeriya. Har yanzu a ƙasar Iraq da ƙasar Turkiyya akwai wasu gine-gine da ake ganin na Lamarudu ne, inda aka zagaye su aka mayar da su gidan tarihi. Sauro launin dabba ne daga cikin dangin kiyashi mai ƙafafu guda huɗu da fuka-fuki guda biyu. Hakanan suna tashi sama kuma suna da dogon baki. A kowane halittu akwai jinsin mace da namiji, haka yake a fannin sauro, shi ma yana da namiji kuma yana da na mace, inda mazan suka fi matan ƙanƙanta. Wasu na cewa halittar macen sauro kusa take da halittar giwa. Sauro yana cizo kuma cizonsa mai ratsa jinin jiki ne. Kuma mata su suke wannan cizon a cewar wani bincike. Inda haka yake haifar da ciwon malaria, wato zazzaɓin cizon sauro. Akalla sauro yana bacci na awanni 16 zuwa 19 a duk ranakun duniya, ya danganta da wani irin launi ne na sauron. A kowace ranakun 25 ga watan Afrilu ita ce ranar zazzaɓin cizon sauro ta duniya. A shekarar 2019 kimanin mutane miliyan 229 a duniya sun kamu da zazzaɓin cizon sauro, kuma mutane 4,900 sun mutu. Daga ciki kashi 67 cikin 100 yara ne 'yan ƙasa da shekaru 5. Kusan rabin yawan mutanen duniya na fuskantar barazanar zazzaɓin cizon sauro, inda sauro ya fi yawa a wasu jerin ƙasashe kamar haka: Brazil, Indonesia, Malaysia, Thailand. A Afirka kuwa Najeriya na sahun gaba, sai Demokradiyyar Jamhuriyar Congo da Tanzania da kuma Niger. A gida Najeriya kuwa binciken masana ya nuna cewa arewacin Najeriya, musamman a yankin karkara, sauro ya fi addabar mutane. Sauro yana da wasu launin kalolin da baya so, irin fari, kore da shuɗi. A cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Baqara aya ta 26, lalle ne Allah baya jin kunyar yin misali da sauro ko abin da yake sama da shi. Allah ya halakar da Lamarudu da sauro bayan ya shige masa hanci, inda wasu masana tarihi suka ce sai da aka yi akalla shekara 400 ana azabtar da Lamarudu, sannan daga baya Allah ya halakar da shi. Tarihi ya nuna cewa Lamarudu ya yi rayuwarsa a Iraq. An samo asalin kalmar Lamarudu ne daga yaren Hebrew, wato Yahudanci, kuma tana nufin mafarauci. Lamarudu ya kasance sarki a Shinar mai tarin arziki. Ta fuska addinin Islama an bayyana Lamarudu a matsayin mushriki bayan ya ce shi ma Allah ne. Bayan ya yi wannan da'awar ne Allah ya turo masa da mala'ika domin kafa masa hujjar cewa ya dawo ya bar abin da yake kai na cewa shi Allah ne, amma Lamarudu ya ƙi. Domin jan ƙarashin wannan labarin ku biyo ni a shafina na YouTube mai suna Sadiqat Hausa Novel.